Wa Ummul Ala, to shine nan sai an yi tambaya kuma. Ni ban san. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ne Ala din? Allahu akbar. Mata mun cewa Ummul Ala, kaga yanzu ƙarshen magana, to Ala ɗin gashi a zaune. Ko ba haka ba? Ya kaga karatu ya fito fili. To ranar in tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, to sai a yi lamba ɗaya, sai a sauko ƙasa, sai a rubuta Ummul Ala matar Shehu Man Sani Sadauki ce. Shi Ala ɗin sunan ɗansa ne ake kiranta Ummul Ala. Allah ya saka mata alkhairi. Ita ma ta rasu? Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya gafarta mata, Allah ya ƙara kusanta ta da manzo Allah. Fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, tudawwil fi'alil khaira umriya rabbana. Wannan sai ɗauko maka saboda malami ne, sai ya gaya maka awon da ya ɗauko i wannan kasida. Ai a auna take ai. Duk wani baiti nan harafan cikinsa ƙididdigaggu ne, a ƙididdige suke. Kaga fa'ulun harafi nawa ne? Ba biyar ba ne? Sai kuma mafa'ilun harafi nawa ne? Yawa, mafa'ilun harafi nawa ne? To fa'ulun ta gaba ita ma harafi nawa ce? Ita ma biyar ce ko? To sai aka ce mafa'ilun harafi shida ne, an cire ya a ciki, ba a ce mafa'ilun ba. To ga biyar ga bakwai, nawa kenan? 12. To ga wata biyar ɗin, ga wata shidan kuma, 11, 23. To duk baitin da za a kawo a kan fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun zai zo. Duk wani baiti da yake cikin kasidan nan, za ka ji can masu ilimin suna cewa khumasiyuhu, yan biyar kenan, wasu ba'iyu da yan bakwai, sun malaya futuka tarkiba wa saufa izan tara fa'ulun mafa'ilun mafa'alatun wa fa'ilatun usulu sittu fal asharu ma hawa. Su ne aka dunkule su a cikin nan. Ilmul arud kenan. Ilmul arud ilimi ne mai zurfi. Ita kanta waƙa sai ka karanci ilimin ta. Shine Shauman Sani, kaga shi ma nan ai ma'araza ce, dan alamar ya karanta zancen Shehu Ibrahim da yake cewa fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun, madad dahar la ya'ti bi haqqi kama hiya. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Shi ma Shehu Man Sani sai ce fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun. Duk kuma wannan in ka karanto za ka ga mafa'ilun ƙarshen nan gurin dole mafa'ilun za a ce, ba za a ce mafa'ilun ba. Eh, ƙwarai. Sai a baiti ɗaya ake samun ya zo mafa'ilun, in a farkon can sama ne, amin zikira haifin yaksuru dam'u aw mina. To in so samu ne a yi tasari'i a gurin, a ce mafa'ilun. To amma Shehu Man Sani sai ya kau da kansa gabarin wannan, kawai buƙatar sai ya kawo baharin dan masu karatu su fahimce shi, tunda ba ilmul arud yake so ya koya wa mutane ba yanzu. Allah ya saka mu da alkhairi. Shehu yake cewa tuɗa wulfi ali Allah shigo ta biyar ko? To kaga ya roki Allah, ya ce tuɗa wulfi ali, ayyukan da na yi Allah kaka bar su su dankare, ka ci gaba da jan su, ai ta jan su, ai ta jan su. Yanzu yau mutane ne miliyoyi suke jin ƙasida Shehu Man Sani. Dan yanzu wannan abubuwan da kake gani na gabana, wannan kayan su ɗaukan nan, yanzu Amerika ana can ana jin wannan ƙasidar.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ana can a Iran ana jin ta, ana jin ta. A yanzu ran nan wani yayo min waya daga Rasha, yake jiyo duka abin da ake yi din. Miliyoyin waɗanda suke jin mu yanzu Allah ne ya sani.
Allah ya saka da alkhairi.
To kaga Allah ya ansa masa, ya ci tuɗa wulfi ali, Ayyuka na ina so ka jagiza su ya Allah, su tsawo, su nisa a duniya. Allah ya amsa masa. Sai kuma ya rufe da cewa lidaha salatullahi, salatin Allah sabbata ga ɗa, da summa salamuhu, sannan gaisuwar Ubangiji, imamu jami'in rusuli. Kuma shi shugaban nan shine shugaban dukkan manzanni, khairul huda, shine kuma fiyayyen wato wanda yake ya shirya, wanda igina shirya, sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen wanda igina shirya, jiran Allah da aminci sabbata gare shi. Madihuka alal alamin wajiha yaruddu ubaidan fil anami nabiha alayka salatullahi summa salamuhu biha la akun dulal hayati safiha alayka salatullahi summa salamuhu biha aqdu nahawiyan na'am wa fakiha alayka salatullahi summa salamuhu yakunu aduwwul hashimi tafiha تبارك في الثاني لطيف إلهنا وأسرته يسر خيار سنيها أجل ربنا مولى أصول قبيلتي وترفع يا رب الأنام بنيها وبارك لأحبابي وولدي وإخوتي لترفع جميعا كارتفاع أبيها فعول مفاعيل أنفسي يدولي فعالا حسانا رسول الله أعلى العالمين ya ɗaukaka talikai. Duk wanda ya yabe ka ya Rasulallah ya ɗaukaka. Wajihan kuma shine abu mafi daraja da Allah ce wa kana inda Allahi wajiha. Ya ruddu ubaidan, yabanka ya Rasulallah shi yake mai da ɗan ƙaramin mutum nabihan maɗaukaki fil anama cikin talikai. Ƙwarai, mutum ba kowa ba in yana so ya zama wani abu ya jingina da annabi. Ƙwarai, isa wani mai yabo yake cewa kan min abin kal ala bibinin zura sharafin kama ala bi rasulillahi adnan. Yanzu ba dan annabi ba waye san Maka, waye san Madina? Ai saboda annabi aka san su. Waye san Adananu? Ba saboda manzo Allah ba. An ba dan shugaba ba a san Adananu, a san Banu Hashim, a san Abu a wannan Abdulmanaf, a san Kusayyu, a san Kilabu, duk ba za a san su ba. Annabi ne i fito daga cikin su sai aka san su. Alaika salatullahi, Iran Allah da aminci sabbata gare ka, bihala akun ulul hayati safiha. Da wannan salatin ya Allah, muddin rayuwa ta kakkasa in zama wawa. Yau man sani mala ka ji fa mala Isa ba duk wannan addu'ar da kake ganin yana yi, irin abubuwan nan ne da shehu ce ka faka sana'i da a watan wama ɗaliba da'iman da shehu ya faɗi wannan alaika salatullahi summa salamuhu biha abadan alƙallazi yurusu ɗaisha. Alaika salatullahi summa salamuhu biha haisuma alƙal aminul ali basha. Allah da ba irin abin da ba sa roƙa. Allah tsiran Allah da aminci sabbata ga Annabi Muhammadu. Da wannan salatin Allah ka kai ni muƙamin idan Annabi ya gani ka sa imin murmushi. Ka ji fa duk addu'o'i ne malam. To shehu ba sani irin wannan addu'o'in yake gani sai suke yawo a ransa. To a ciki sai yake cewa bihala akun dulal hayati safiha. Allah da wannan salatin kalamun ce min muddin rayuwa ta kada in zama wawa. Kuma har yanzu ka ɗau wannan kana yi sai wannan sirrin ya same ka. Alayhi salatullahi, tsiran Allah da aminci sabbata ga Annabi Muhammadu, biha aqdun hawiyan, albarkan wannan salatin ka.
sa in zama malamin fiqhu.
La ilaha illallah.
To yanzu Shehu Man Sani Allah ya ansa mar wannan.
Na'am.
Shehu Malam Abdullahi Awaisu,
Radiyallahu anhu.
Shehu Malam Abdullahi Awais ya yadda da ilimin Shehu Man Sani Sadauki.
Allahu akbar.
Ka san ko Man Sani Sadauki ya zama nahawi.
Na'am.
Duk garin nan ba masanin ilimin nahawu kamar sa. Shehu Abdullahi Awais. To ya yadda da ilimin Shehu Man Sani Sadauki. Shehu Muhammadu Kani, Allah yadda da shi ya kara masa rahama. Ya yadda da ilimin Man Sani Sadauki. Ni da shi duk mun je gurin waɗannan malaman guda biyu.
Allahu akbar.
Kuma in wani abu ya taso za su ce Man Sani ka yi rubutu akan kaza.
La ilaha illallah.
Dan sun yarda da iliminsa.
La ilaha illallah.
To ya roƙi Allah da wannan salatin ka sa in zama nahawi. In ka ɗauki wannan ƙasidar tasa ba gyaran nahawu ko guda ɗaya.
La ilaha illallah.
Duk ilimin nahawunka ka ƙyale Man Sani Sadauki.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Kwarai.
Allah ya
Duk 'yan larabcin garin nan sun sallama mar. In yi rubutu an yadda. Shine biha aqdu nahawiyyan.
Profesoshi a jami'a da yawa cewa suke su ba su san shi ba, ina kasidin nan suke da yawa.
Eh, ƙwarai kuwa.
A garuruwa.
An yi digiri akan waƙoƙinsa ba iyaka. An yi masters akan waƙoƙinsa ba iyaka. An yi PhD akan rubutun Man Sani ba iyaka.
La ilaha
Malam babban mutum ne.
Allahu akbar.
Ya rayu, wasu sun ɗan fahimce shi, wasu kuma ya tafi ba san shi ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka mata alkhairi.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi.
Alaika salatullahi summa salamuhu. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yakunu aduwul hashimi tafiha. Allah da albarkar salatin nan duk makiyin annabi kamar da shi kamar ƙwayar zarra. Kaji bayan Allah saka masa da alheri. Tubariku fi sani. Sannan da wannan salatin ya Allah ga sani kai masa albarka.
Amin.
Ladifu ya sarki ladifu ilahana ya ubangijinmu. Kaga yanzu a nan ai hawun ya fito ko? Ladifu yace ilahana kuma. Yanzu ɗan ƙaramin ɗan nahawu ne ƙarshen ta yace to ya za a ce ladifu kuma a ce ila, ba za a ce ilahuna ba? Eh to ba za a ce ilahuna ba. Dan nahawi ne, masanin nahawu ne yake magana. Wai yana koya maka karatun yadda ake nida'i. Idan suna mufradi ne, al-mufradul alamu, to in an kira shi da damma ake kiransa. Idan suna akwai izafa a jikinsa, to sai ai mai nasba. Ko? Kaga ilahana za a ce. Can ku dole ladifu za ka ce. Dan ka ce ya Allahu, ya ladifu. Idan kuma rabbu ne sai ka ce ya rabbana, ba za ka ce ya rabbuna ba. Yasa wannan karatu dole fa sai an yi shi.
Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi.
In ba shi ai karatun ba zai fita ba. Wa usratihi, Allah ka hada da dangi.
Amin.
Shekarar da a cikinta mutum zai faɗi ya karye, a cikinta mutum zai talauce, a cikinta zai gamu da 'yan boko haramu, a cikinta zai gamu da 'yan masu tara mutane a hanya, a cikinta zai gamu da masu sace mutane, a cikinta zai faɗi kafarsa ta gulle. To wannan munanan shekaru kenan. To Shehu Man Sani ya ce wa'annan shekarun Allah ka ɗauke mana su, ka ba mu zaɓaɓɓun shekaru.
Amin shehu.
A cikinsu mu samu ƙaruwar imani, mu samu san manzan Allah, arziki ya ƙaru, kar mu tafi muna allazi wahidin, mu samu hasken manzan Allah, mu samu cikar arziki.
Amin.
Su ne shine kaji a can Qur'ani ya kai mu wannan karatu yanzu a nan gurin.
Na'am shehu.
Ke summa ya ati min ba'd zalika sab'un shidadu ko yawwa can da sarki yayi inni ara Sab'a baqaratin simani ya akuluhunna sab'un ijab wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Kaga sai aka ce a nemo mai fassarar mafarki. Annabi Yusuf ya ce tazra'una sab'a sinina da'aba. To zai bayanin akwai baƙaƙen shekaru, akwai fararen shekaru. To su wannan fararen shekarun su Shehu Man Sani ya ce Allah ina roƙonka da ni da zuri'ata da iyalina da mutanena duka ba mu su gaba ɗaya. Su baƙaƙen ka goge mana su.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Ce ashil rabbana maula usula qabilati, sannan asalan wato ƙabilata. Ita kanta wannan kalmar Shehu Man Sani ya yi amfani da ita ne don masu karatu su sake dawowa su fahimci ilimin lugar Larabci. Yanzu ita kalmar ashil ɗin nan mafi ma'anarta ta kusa shine shanyewar gaba. Ko? Shine shanyewar gaba. Shalalu ba? Amma a nan ba haka yi amfani da ita ba. Yana so ya nuna a koma kuma a san kalma guda ɗaya ya shige da ficenta a cikin Larabci yake. Allah saka mata alkhairi.
Amin.
To yake cewa ya Ubangijinmu ina so usulu ƙabilati, asalin ƙabilata, sarakuna da maluma da masu kuɗi da attajirai da 'yan kasuwa da masallatai da makarantu duka Ubangiji Allah ka ɗaukaka su. Sannan ya ce watarfa a ya rabbal anami, sannan ya Ubangijin talikai ina so ka ɗaukaka baniha, baniha ‘ya'yan cikin al'ummatawa da nake rayuwa. Allah saka masa da alheri. Wa barik li ahbabi, duk ‘yan uwana masoyana, duk masoyana kai musu albarka. Wa wuldi, ‘ya'yana ma kai musu albarka. Wa ikhwati, ‘yan uwana ma kai musu albarka. Litarfa jami'an, sannan Ubangiji ka ɗaukaka ma duk al'umma, ka ɗaukaka su kartifa'i abiha, kamar yadda ubansu ya ɗaukaka. Ba Annabi Adamu kenan? Fa'ulun mafa'ilun. To kaji sai ce fa'ulun mafa'ilun, sai ce anafsi ya ɗawuli, ke raina ki tsawaita. Ma'ana yana so ya gaya maka bahar ɗawili ne dai har yanzu da shi aka yi amfani. Fi'alan, ki tsawaita ayyuka hisanan kyawawa, ke raina ki yi dogwayen ayyuka masu kirki na kirki. Washurura da iha, ke raina in dai kin ga sharri kake yi, in ji Shehu Man Sani. Allahu akbar. Kuma kansa yake wa wa'azi kuma, saboda ya ɗauko maganar Busiri da yana cewa amartukal khaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka staqimi. To wannan nahiyar ya je ɗauko sai saka wannan shi kuma a ma'anarsa. Allah ji kan Shehu Man Sani, Allah gafarta masa, Allah gafarta masa, Allah gafarta masa. Ya kamata ko kamar baɗi idan Allah ya kai mu a samu da Allah a yi samu hotonsa, a yi bana yan babba haka, yadda idan an karanta yanzu waɗansu suna can a waje, wai waye Man Sanin nan? To za a sa hotonsa a nan, sai a haska na Amerika da Ingila da Faransa da Saudiya duk su ga Man Sani, su ji irin baiwar da Allah ya masa. Idan sun ganshe su tuna da wannan neman rubutu, baka gama littafin da aka ba mu yanzu ba da hoton halifa a jiki ba? To shine ma'anar kaga talifin mutum to ina yake, to sai a saka shi. To ba dan mun zo da Allah a samu Shehu Mal Arabi a buga bana ta hoton Man Sani, yawwa, saka mana duk kowa ya dinga ganin sa. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. Kuma ina daga cikin wato yadda Allah ya karɓi lamarinsa, yanzu kaga aminin nan nasa Malam Arabi, yanzu shi kuma Allah ya bashi yadda kaga Man Sani haka yake shi ma wayannan rubuce-rubuce, saboda aminci da kuma albarka, saboda kaga wannan alkhairi kenan.